العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marar iyaka, mai kowa mai komai, da ya sake ara mana lokaci, ya ba mu rayuwa, ya ba mu lafiya, muka samu sake damar halartar wannan masallaci a wannan wata mai albarka domin ci gaba da karatun tafsiri. Babu shakka, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin wasu daga cikin alamomin alkiyama, daga ciki akwai taqarubuz zaman, shine lokaci zai yi ta gudu. Yanzu ne za a ce shekara, yanzu kuma za a cewa ta zagayo. Ba a maganar sati ɗaya, ba a maganar wata ɗaya. Shekara ɗaya ta zama kamar wata ɗaya, wata ɗaya zama kamar sati, sati kuma kamar yini ɗaya. To dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labari cewa za a samu kusancin zamani, to lokuta su riƙa zuwa dab da dab, wanda kuma waɗannan lokuta da waɗannan kwanaki su ne wato damammaki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu don mu yi kyakkyawan guziri a cikin waɗannan kwanaki da muke da su na ajalinmu, wanda a gurin Allah ɗan kaɗan ne. Idan mutum bai yi amfani da wannan damammaki da Allah ya bashi ba, to shine zai yi asara. Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani da lokaci, ce to kuma ɗan adam yana cikin asara. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Dan adam yana cikin asara wanda bai tsaya ya ribaci wannan lokaci da zamanin da Allah subhanahu wataala ya ara masa ba, yana cikin asara. Duk wata daƙiƙa ɗaya ta lokacinka ta rayuwarka idan ta tafi, ta tafi kenan. Ba wanda zai iya dawo maka da ita, ba kuma kada ba kada abin da zaka iya dawo da ita. Daƙiƙa ɗaya, numfashi guda ɗaya daga cikin numfarfashinka in ya fita, ya fita kenan, ba zai dawo ba, kuma baka mallaki abin da zaka iya dawo da shi ba. Duk duniya za ta haɗu, babu wanda zai iya dawo maka da shi. Ya tafi, ya tafi kenan. Ya tafi da irin abin da ka aikata a cikinsa, mai kyau ko mara kyau. Ubangiji kuma ya ƙididdige, ya taskake akan wannan zai yi maka hisabi, kyakkyawan sakamako ko mummuna. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bar mu da ranmu har zuwa kawo wannan lokaci mai albarka, muka sake samun damar mu sake haɗuwa da littafinsa domin karatu a cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa manzansa da jin ma'anoninsu da kuma ƙoƙarin aiki da su.
sallallahu alaihi wasallam,
Kamar yadda ‘yan uwa masu magana da suka yi ishara cewa bara a wannan lokaci muna tare da babban limamin wannan masallaci, Sheikh Ibrahim Idris, wanda yau gashi wannan lokaci ya sake dawowa, shi yana wajen mahaliccinsa. Muna fatan tafiya ta yi kyau, muna fatan ya samu kyakkyawan sakamako kuma ya ci gaba da samu na ayyukan da ya shuka na alkhairi, na zukata da yawa tarbiya, na ilimi da ya yada, na da'awa da ya kai ko'ina. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da zuba masa ladansa, ya ci gaba da girman ladansa. Allah ya haɗa mu da shi a inuwar al'arshinsa a cikin aljannar Firdaus. Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa bayansa. A yau ɗaya Ga watan Ramadan a wannan yammaci na Asabar, a wannan masallaci na Gwallaga a cikin garin Bauchi. 1 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan uku miladiya ta 2025. A yau za mu fara da karatunmu daga kan aya ta 68 a cikin suratul mu'minun, a cikin suratul mu'minun na wanda insha Allah muna fatan mu kai ƙarshen wannan sura kuma har mu tsallaka zuwa suratul nur bi iznillahi ta'ala. Muna tare da ɗan uwa kamar yadda aka sani kowace shekara, Malam Abubakar Rariya, da wannan shekarar ma shi zai karanta mana waɗannan ayoyi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka masa da mafificin alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Afalam yadabbaru alqawla, shin ba su yi tunani ne na basira ba game da wannan magana, wannan zance shine alqur'ani? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko kuma abinda wato abinda bai zo wa iyayensu na farko ba shine ya zo musu. Am lam ya'rifu rasulahum, ko kuma ba su san manzon nasu bane, fahum lahu munkirun, dan haka su ba su tantance shi ba. Am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa yana da tabin hankali. Bal ba haka bane, ja'ahum bil haqqi, ya zo musu ne da gaskiya. Wa aktharuhum lil haqqi karihun, yawancin su ba sa son gaskiya. A bayan can Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana yadda Allah subhanahu wata'ala zai danki kafirai waɗanda suka bijire wa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na gaskiya. Allah zai damƙe su da azaba, kila azaba tun a nan duniya da za su yi ta kururuwa suna neman Ubangiji ya taimaka musu, suna neman wanda zai kawo musu ɗauki ya kawo musu. Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun la taj'aru al yawma innakum minna la tunsarun qad kanat ayati tutla alaykum fakuntum ala aqabikum tankisun mustakbirina bihi samiran tahjurun. Ayoyin da suka gabata Allah subhanahu wataala ya ce har sai idan mun kama mawadatansu da azaba, idahum yaj'aruna, sai ga su suna ta kururuwa. A gaya musu cewa la taj'arul yau, a yau babu sauran kururuwa, kururuwa ba za ta amfane ku ba, innakum minna la tunsarun, babu waɗanda za su iya taimaka muku a yau su kare ku daga azabar. Qad kanat ayati tutla alaikum, ay ayoyina sun kasance ana karanta muku su, ana karanta muku alqur'ani, ana gaya muku Allah ya ce, annabi ya ce. Fa kuntum ala aqabikum tankisun, amma sai kuka riƙa komawa da baya kuna bijire musu, kuna juyawa a guje, ba kwa so ku saurari abinda ake karanta muku da ayoyina. Mustakbirina bihi, kuna ma yin girman kai yayin da kuka taru a gindin Ka'aba, kuna zama kuna nuna girman kanku cewa ta yaya za a yi mutum kamar ku a ce shi ne zai yi muku wa'azi ya ce ku koma ga Allah da me ya fi ku. Sabiran tahjurun, kuna ainihin Hira a tsakankaninku kuna kuma ɓata Alƙur'ani. Wani lokaci ku ce sihiri ne, wani lokaci ku ce waƙa ce, wani lokaci ku ce bokanci ne, wani lokaci ku tuhumi shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam da taɓin hankali. To maimakon da a ce ku bari har irin wannan lokaci ya same ku, azaba ta zo muku, kuna ta kururuwa kuna neman Allah ya taimake ku ko wani ya kawo muku ɗauki. Afalam yadabbaru alqawla, me ya hana ba su tsaya sun yi tunani na da basira ba game da shi alqur'ani? Me yasa suka bar wannan dama ta kubuce musu? Ga dai ayoyin ana karanta musu, dan menene ba su tsaya sun yi tunani akan su ba? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko kuma abinda bai zo wa iyayensu na farko ba shi ya zo musu. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi abubuwa huɗu wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa kafirai inkari a kansu, domin su ne dai za su ce sun hana su yin imani waɗanda abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine adamun tadabbur, tadabbur alquran, su tsaya su lura da alqur'ani. Alqur'ani shine babban dalili da yake nuna annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu da aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar da cewa shi annabi ne kamar alqur'ani. Ita ce mu'jizarsa da har Allah subhanahu wataala ya daɗe ƙasa ba za ta gushe ba a matsayin mu'jiza, saboda abin da ya kunsa na ainihin hikima da basira da abin da ya kunsha na fasaha da abin da ya kunsa na shiriya da tsare-tsaren da ya zo da su, wanda babu wani tsari a duniya da ya kai wannan tsari zama dacewa, ya kai shi tsarin da ya fi kowane tsari dacewa ya zama shi ne abin rayuwar ɗan adam. To bai hana ba su tsaya su yi tunani game da shi alƙur'ani ba har su gane cewa lalle wannan alƙur'ani wanda aka saukar da harshensu ko shi kaɗai ya isa ya tabbatar musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, ba shi ne ya ƙirƙiri maganar ba, wahayi ce Ubangiji ya masa. Domin gashi nan ana karanta musu shi kuma tun sanda suke jin karatunsa ba su taɓa jin tufka da warwara ba. Wannan shine abu na farko wanda ya hana su su yi imani, shine rashin tadabburi, rashin tsayawa su yi tunani mai zurfi game da sha'anin alkur'ani. Da sun yi tunani game da alkur'ani suka ga abin da alkur'ani ya kunsa na shiriya, to da babu shakka babu abin da zai hana su su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tadabbur shine a tsaya a yi tunani, tunani mai zurfi game da abu, a duba farkonsa da ƙarshensa. Shi yasa kalmar ta zo da sigar at-tafa'ul. At-tafa'ul tana nuna tikirari, kamar yadda ake cewa at-tajarru, tun ya kwankwada, ya kwankwada abu, wato ya kwankwada bayan kwankwada. At-tajarru, at-tafahum, at-tabayyun, duk yana nuna yin abun a sake maimaitawa, a sake maimaitawa. Shi yasa ake cewa at-tadabbur. Da mushrikai sun yi tadabburin alkur'ani, sun tsaya sun yi tintintini game da shi, sun yi tunani mai zurfi, to da babu shakka sun fahimci ma'anoninsa da kuma sun yi aiki da shi. Domin suka yi tadabburinsa lalle zai sa su yi imani da Allah subhanahu wata'ala, kuma lalle alkur'ani zai zama musu garkuwa da shamaki daga fadawa cikin kafirci. Sai dai musibar sun bijirewa alkur'ani, sun ƙi tadabburinsa. Tadabburin alkur'ani da tsayawa mutum ya karanta alkur'ani ya riƙa fahimtar abin da alkur'ani yake faɗa masa, wani abu ne da yake jawo mutum kowane irin alkhairi, abu ne da yake sabbaba wa mutum alkhairi tadabburi cikin karatun alkur'ani, kuma yake tsare mutum daga fadawa cikin sharri kowane iri ne. Abin da zai hana mutum tadabburi shine abin da zai zo ya rufe zuciyar mutum, murfi da zai rufe masa zuciya, don haka ya kasa fahimtar ma abin da ake karanta masa da alqur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha? Ce me yasa ba za su yi tadabburin alqur'ani ba, su yi tunani a cikin ayoyin alqur'ani da ma'anoninsu, ko kuma akwai rufi ne akan zukatansu? Afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Ya hana ba za su yi tadabburi, su yi tunani cikin ma'anonin Alƙur'ani ba? Da a ce wani littafi ne ko wata magana ce ba daga Allah ba, to da sun samu saɓani mai yawa a cikinta. Ba zai yiwu ba ka yi tadabburin Alƙur'ani sai kana fahimtar ma'anarsa, sai kana fahimtar abin da larabcin ciki yake nunawa. Ba lalle ka iya kewayewa da fahimtar gaba ɗaya ba, amma alal aƙalla ka fahimci zancen, me ake faɗa maka, umarni ne ko hani ne, kwaɗaitarwa ce ko tsoratarwa, labari ne ko kuma wa'azi ne. Alal aƙalla ka fahimci inda maganar ta sa gaba, kuma a dunkule mai ta ƙunsa. Sai ka fahimci ma'ana, sannan kuma tadabburi ya zo. Shi yasa Allah ce: "Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun." Lalle mun saukar da shi alqur'ani ne balarabe, wato da harshen Larabci, la'allakum ta'qilun, domin ku hankalta, domin ku gane. Hankaltar zance ya ƙunshi fahimtarsa. In baka fahimce shi ba, za ka hankalce shi ba. Domin kowace magana ka ji ana yi, ba abin da ake nufi haruffan da ke cikinta kaɗai ba ko lafuzzan da ke cikinta kawai ba, ana nufin ma'anonin da suke cikinta, ana nufin saƙon da ta ƙunsa, shi ake buƙatar ka sani ka yi aiki da shi. Yau da mutum zai zauna a majalisin nan tsawon awa ɗaya ina magana, amma baya jin harshen da nake magana da shi, babu abin da zai ƙaru da shi. A ce tun da aka fara baya jin abin da ake faɗa, to zamansa ba zai amfani shi ba, domin ba zai san me ake faɗa ba. Umarni ake, gargaɗi ake, kwaɗaitarwa ake, tsoratarwa ake, mai ake yi ba zai sani ba. Ashe in har za ka yi tadabburi a cikin abu, sai ka san ma'anarsa tukunna. Wannan shine hankalta. Hankaltar abu sai ka fahimci ma'anarsa. Abu ne wanda yake nuna wauta da rashin tunani da rashin hankali da zanto ɗan adam wanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi, ya saukar da shi a doron ƙasa don ya bauta masa, kuma ya gaya masa zaruwarsa a ƙasa taƙaitacciya ce, ko shekara nawa zai yi, akwai ranar da zai zama labari. Ko shekaru nawa zai yi. Ina Annabi Nuhu da ya zauna cikin mutanensa alfa sanatin illa 50 ama, yanzu labarinsa kawai muke karantawa. Ya bar duniyar nan sama da shekaru dubbunai wanda ba mu san iyakarsu ba. To yadda wanda ya yi wannan shekaru a bayan ƙasa ya tafi, yanzu ya zama labari, to haka kowa zai zo a bayan ƙasa ya tafi ya zama labari. Inda ya fito can zai koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da dan adam a bayan ƙasa, ya bashi rai, ya bashi lafiya, ya bashi ci da sha, ya tanadar masa bukatunsa na rayuwa, ya saukar masa da Alƙur'ani, ya ce to ga abin da zaka karanta, saƙona. In ba ya tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ga shiriyata, wanda ya bi shiriyata to babu tsoro, babu baƙin ciki tare da shi. To a ce ga nan shiriyar da Allah subhanahu wataala ya baka, baka fahimtar abin da take cewa, baka fahimtar littafin abin da ya kunsa. Babu shakka babu tabewa da hasara da ta kai irin wannan. Kamar mutane ne, mutum ne da zai shiga makaranta, a kawo masa littafin da za a koyar da shi, littafin abin da ya shafi ilimin likitanci ne ko lissafi, amma bai fahimci komai a cikin littafin ba. Ba ta yadda za a ce wannan zuwa makarantar tashi ta amfani shi, ba ta amfani shi da komai ba. To idan ya zanto wannan littafin Allah ne maganarsa, kuma a cikin wannan maganar tashi ne za mu gane tsiranmu, za mu samu sa'adarmu, arzikinmu na har abada. A nan ne za mu samu abin da addininmu zai tsaya da shi, a nan ne za mu samu abin da za mu raya duniyarmu da shi. Tadabburi a cikin littafin Allah yana nufin mutum ya nutsu da zuciyarsa, Da hankalinsa, ya yi tunani cikin ma'anoninsa. Bayan ka karanta ka ji ma'anar, ka yi tunani cikin ma'anar, ka tattara hankalinka guri guda. Wannan shi ne dalilin saukar da Alƙur'ani. An saukar da shi domin a yi wannan, a yi tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Haka Allah ya ce, littafi ne da muka saukar maka da shi mai albarka, liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi, su yi tunani mai zurfi a cikin ayoyinsa, su yi tunani na basira. Ashe kaga hikimar saukar da Alƙur'ani ba shine idan wata buƙata ta tashi maka ce ayi maka a sauke maka Alƙur'ani, ka yi sabon gida ka ce za ka yi sauka Alƙur'ani, ka buɗe sabon kanti a yi maka sauka Alƙur'ani, ka kama kamfani a yi maka sauka, shikenan alaƙa ka da Alƙur'ani. Ko ka shiga wata damuwa ka ce a yi maka saukar Alƙur'ani, Allah ya yi maka. Wanda ita ce alaƙa ka da Alƙur'ani. Ba wannan ne manufa ta saukar da Alƙur'ani. Manufar Alƙur'ani liyadabbaru ayati tunzira man kana hayyan, dan ka gargaɗi wanda yake da rai, ayi wa mai rai gargaɗi da shi. Wal yatadhakkara ulul albab, kuma masu hankula su wa'azantu. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yana cewa nazala al-Qur'an liyutadabbar wa yu'mala bihi fattakhadhu tilawatahu 'amala. نزل القرآن ليتدبر ويعمل به فاتخذوا تلاوته عملا. القرآن يا سبكا domin a yi tunani game da ma'anoninsa, a fahimci ma'anoninsa, kuma a yi tunani na basira, sannan a yi aiki da shi. Amma sai suka mayar da tilawarsa ita ce aiki. Kalmar tilawa ba kawai tana nuna karanta lafizza ba kawai da haruffa su kaɗai yake. Tilawa ana nufin ka karanta ka bi abin da ya ce. Kalmar yatluna, kalmar tilawa tana nufin al-ittiba. Yatluna kitab Allah ay yaqra'unahu wa ya'maluna bih, shine ma'anar yatluna kitab Allah. Suna karantawa dan aiki da shi, suna karantawa suna aiki da shi. Shine Hassan al-Basri yake cewa an saukar da Alqur'ani don a yi tadabburin ayoyinsa, a yi tunani cikin ma'anoninsa, a yi aiki da shi, amma sai suka mai da tilawar ita kaɗai ita ce aiki. Saboda ka sai ka samu mutum mahaddaci Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani, yana karatu Alƙur'ani ba dare ba rana, amma duk wani aiki mummuna, wani laifi bai daina ba. Ka same shi makaryaci, mazambaci, macuci, mayaudari, wataƙila ma ka same shi mushriki, yana shirka da Allah. Alƙur'anin ma ya mai da shi wani abin tsafi, a sa shi ya karanta shi daga ƙasa ya yi sama, karanta ayoyin a kaikaice, a jirkice, a sa shi ya riƙa karanta Alƙur'ani yana jefarwa, ko ya rubuta shi da jini ko da al'ada ta mace. Kafirci ne ko da iri. Saboda ka karanta Alƙur'ani babu aiki da shi ba shi ne manufar saukar da shi ba. Shi yasa babu wani abu da zai amfanar da bawa a rayuwarsa, a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira, ya kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya samu tsirara da gobe kiyama, babu kamar tadabburin ayoyin Alƙur'ani. Ka karanta ayoyin Qur'ani, ka karanta ayoyin Qur'ani, ka fahimce su, ka tattara hankalinka gaba ɗaya wajen fahimtar ma'anonin da suke kiranka zuwa gare shi. Domin ayoyin Alƙur'ani da ma'anoninsa suna nuna maka dukkan wasu alamomi da za ka fahimci menene alkhairi, menene sharri, waɗanne hanyoyi ne za su kai ka ga samun alkhairi, suna nuna maka hanyoyin da za su kai ka ga sharri idan ka bi su. Suna nuna maka sabubba waɗanda ta hanyar su za ka cimma alkhairi, suna nuna maka sabubba wanda ta hanyar su za ka kai ga cimma sharri. Da ƙarshen abin da alheri yake samarwa bawa, da ƙarshen abin da sharri yake haifarwa bawa.
Ayoyin Alƙur'ani su ne suke ɗora hannayenmu akan taskoki na samun arziki na duniya da lahira. Ayoyin Alƙur'ani da ma'anoninsa su suke ɗora hannayenmu akan makullan taskoki, taskar da za ta sa ka samu arzikin duniya da na lahira. Suke ɗora hannayenmu akan taskoki na ilimin masu amfani. Su ne suke tabbatar mana da shika-shikan imani a cikin zukatanmu, suke gina mana zuciyarmu da shika-shikan imani, gini mai ƙarfi. Ma'anonin Alƙur'ani su suke nuna mana haƙiƙanin rayuwar duniya yadda take da kuma haƙiƙanin rayuwar lahira yadda take. Suke kawo mana wannan cikin zuciya. Sannan su suke ɗaukar mu su kai mu cikin wasu al'ummomi da suka gabata, su sanar da mu irin abin da ya samu waɗannan al'ummomi yayin da annabawansu suka yi musu wa'azi, suka kangare wa wa'azin Allah, suka kangare wa'azin annabawan Allah, irin abin da ya same su na azaba. Ayoyin Alƙur'ani su suke nuna mana adalcin Ubangiji, su suke nuna mana falalar Ubangiji a cikin bayansa. Mai adalci ne, sannan mai falala ne. Ma'anonin ayoyin Alƙur'ani su suke nuna mana sunayen Allah da sifofinsa da ayyukansa da cikar ƙudurarsa. Babu abin da zai sanar da kai Allah kamar ayoyin Alƙur'ani. Su suke nuna mana abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Su suke sanar da mu mai Allah yake so, mai baya so. Su suke nuna mana hanyar da take kaiwa, take tikewa zuwa ga Ubangiji, da sifofin masu tafiya akan hanya tutar, da kuma abin da masu bin hanyar Allah suke dace da shi a ƙarshen tafiyarsu, irin sakamako da girmamawa da Ubangiji ya tanadar musu. Sannan ayoyin Alƙur'ani da ma'anoninsa su suke nuna mana ainihin abubuwan da suke dakatar da bawa ko su hana shi tafiya akan hanyar Allah, ko su kawo masa cikas cikin tafiyar da yake zuwa ga Allah. Karatun Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa su suke sanar da mu kyawawan ayyuka domin mu yi, su suke nuna mana munanan ayyuka domin mu guje su. Ma'anonin Alƙur'ani su suke nuna mana su wane ne 'yan aljanna, su wane ne 'yan wuta, menene ayyukan 'yan aljanna, menene ayyukan 'yan wuta, menene alamomin 'yan aljanna, menene alamomin 'yan wuta. Duka waɗannan za mu fahimce su daga karatun Alƙur'ani da tadabburin ma'anoninsa. Saboda haka a dunkule ayoyin Alƙur'ani tadabburinsa shi yake nuna mana hanyar da za ta kai mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, bayan mun san wane ne Allah, mun san wane ne abin bauta, to kuma su za su nuna mana hanyar da za mu samu haɗuwa da shi da kuma samun irin tanadi na girmamawa da Ubangiji ya yi wa bayansa na ƙwarai. Sannan a gefe guda kuma su suke nuna mana abubuwa uku. Su suke nuna mana abin da shaiɗan yake kiran mutane zuwa gare shi, suke nuna mana hanyar da take kaiwa zuwa ga bin shaiɗan, su suke nuna mana irin abin da zai samu wanda duk ya ansa kiran shaiɗan na wulaƙanci da azaba mai tsanani bayan ya kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Tadabburin Alƙur'ani da tunani a cikin ma'anoninsa yana ɗauke da abubuwa da yawa, ninkin ba ninkin abin da muka ambata. Ko ba komai, karanta Alƙur'ani yana haɓaka bawa imaninsa. Tadabburi cikin ma'anonin Alƙur'ani da karanta shi yana ƙara haɓaka imanin bawa. Namal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun.
zadatuhum
Allah ce mu'minai kawai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu sai su raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Alqur'ani, Zadatuhum imana, ayoyin da sai su ƙara musu imani. Ta yaya aya Alƙur'ani za ta ƙara maka imani idan baka fahimci ba abin da take faɗa ba? Sai ka fahimci abin da ta faɗa, umarni ne ko hani ne, ka yi aiki da shi, sannan sai imanin ka ya ƙara ƙaruwa, ya ƙara hauhawa. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan ka saukar da wata sura ta Alƙur'ani, za su riƙa cewa wane ne daga cikin ku wannan sura ta ƙara masa imani? Allah ce waɗanda suka yi imani, amma alladhina fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, sai wannan ayoyin su ƙara musu imani. Fa hum yastabshiruna, kaga suna ta farin ciki saboda abin da suka ƙaru da shi na umarnin Allah ko haninsa, sai kaga sun yi aiki da wannan, imaninsu ya ƙaru. Su ne Allah ya sifanta da cewa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Su ne idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah da ayoyinsa na Alqur'ani, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq, zaka ga idanuwan suna ta wato kwararar hawaye, suna ta fitar da hawaye saboda gaskiyar da suka gane a ciki. Ba ka fahimtar abin da ake karantawa da Alkur'ani, ta yaya ma za ka gane gaskiyar da take ciki har kai kuka? Tafizu a'yunuhum min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Ce ya Ubangiji, mun yi imani, ka rubuta mu daga cikin waɗanda suke masu ba da shaida. Hakanan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle waɗanda aka bawa ilimi gabaninsa, gabanin Alqur'ani, idza yutla alaihim, yayin da za a karanta musu, ake karanta musu shi, yakhruna lil azqan sujjada, za su fada akan goshin su suna masu sujjada. Yaquluna subhana rabbina, sai tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lalle alkawarin Ubangijinmu abin aikatawa ne. Wa yakhruna lil azqani yabkuna, za su faɗi goshin su suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma ya ƙara musu ƙasƙantar da kai. Wanda zai karanta Alƙur'ani baya fahimtar mai Alƙur'ani yake faɗa, ina zai samu irin wannan? Ba zai samu irin wannan daraja ba, ba zai samu wannan martaba ba. Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu julud alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shine Allah nazzala ahsana alhadith, da ya saukar da mafi kyan zance, kitaban littafi ne, mutashabihan, bai kama da juna, mai gaskata juna, masaniya, wanda yake biyanta abubuwa, umarni da hani, kwadaitarwa da tsoratarwa, komai yana biyanta shi. Ya faɗi yan aljanna, ya faɗi yan wuta, ya faɗi masu biyayya, ya faɗi masu saɓo, ya faɗi annabawa, ya faɗi shaidanu, komai yana biyan tashi. Masaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, tsikar jikin waɗanda suke tsoron Allah da zarar sun ji ana karanta shi za ta riƙa tashi, tsikar jikin suna tashi. Thumma talilu juluduhum, sannan fatin su su yi sanyi yayin da suka ji karatun Alqur'ani. Wa qulubuhum ila dhikrillah, zukatansu su karkata zuwa ga ambatan Allah. Idan babu tsoron, idan babu fahimtar abin da ake karantawa, ka gaya mun ta ya za a yi wani abubuwan samu abin da ba ka fahimtar sai yaushe zai sa tsikar jikinka ta tashi, yaushe zai sa jikinka ya sanyi, zuciyarka ta karkata zuwa ga ambatan Allah.
Shi yasa al-Imam Abubakar al-Ajurri a cikin littafinsa Akhlaqu Hamalatul Qur'an yake cewa wa man tadabbara kalamahu, wanda duk ya tsaya ya tunani na basira a cikin littafin Allah, Arafa Rabb azza wa jalla, zai san wane ne Allah, wa Arafa azima sultanihi wa qudratihi, zai san girman ikon Allah da kudrarsa, wa Arafa azima tafaddulihi ala almu'minin, zai san girman falalar da Allah ya wa mu'minai, wa Arafa ma alaihi min fard ibadatihi, zai san abin da Allah ya farlanta masa na bauta na ibada, fa alzama nafsahu alwajib, ya riƙe wajibin da Allah ya dora masa gangan, fa hadira mimma haddarahu maulahu alkarim, ya tsorata daga abin da Allah ya tsoratar da shi, ya shiga taitayinsa daga abin da Allah ya tsoratar da shi, wa raghiba fi ma raghabahu fihi, sannan ya kwaɗayin abin da Allah ya kwaɗaitar da shi. Wa man kanat hadhihi sifatuhu inda tilawati alqur'ani wa inda istima'ihi min ghairihi, mala ya ce wanda duk ya zanto wanda ita ce sifarsa yayin da yake karanta qur'ani ko yayin da yake karanta qur'ani yana sauraro, kana alqur'anu lahu shifa'an, qur'ani zai zama masa waraka, waraka ta dukkan wata cutar zuciya da za ta bujuro masa. Fastaghna bi ghairi bila mali, zai wadatu ko ba da kuɗi, zai zama wadatacce domin Allah zai bashi wadatar zuciya. Wa azza bila ashira, zai zama mai daraja ko da bai da dangi, ko da ba a san asalinsa ba. In dai ya karanta Qur'ani ya riƙe Alqur'ani haka, to zai yi daraja. Wa anisa bima yastawhishu minhu ghayru, shi zai samu ɗeba kewa daga abin da wani zai riƙa firgici, zai riƙa tsorata da shi. Wa kana haqquhu inda tilawati lis-surati idha iftatahaha mata atta'izu mimma atlu, zai zanto damuwarsa duk sanda ya buɗe sura ta alqur'ani yana karantawa, damuwarsa shine yaushe zan mu'azanci da abin da nake karantawa, mata azdajir, yaushe zan tsorata abin da nake karantawa ya tsorata ni, mata a'tabir, yaushe zan ɗau izina daga ayoyin surar da nake karantawa. Lianna tilawatahu lilqur'ani ibada, ya ce wa lam yakun muraduhu mata akhtatimu sura, ba tunaninsa muradinsa ba shine yaushe zai gama surar. In ya fara karatu tunaninsa mai alƙur'anin yake faɗa masa ya aikata, me yake gargaɗinsa ya bari, wani umarni ke ba shi aiki da shi. Wannan shine abin da yake damun yake a ransa ko yaushe, ba wai ya san da zai gama surar ba, ba wai san da zai gama surar ba. Lianna tilawatahu lilqur'ani ibada, saboda tilawa alqur'ani bautar Allah ne, wal ibadatu la takunu bi ghafla, ba za ka bauta wa Allah cikin gafala ba, kana karanta abin da kwata-kwata hankalinka ma baya kansa. Da yawanci idan ka kula ana so a mai da karatun Qur'ani ya zama haka, karatu ake yi amma ka ji ana gatsa karatun Qur'ani, bukatarsa kawai wai yayi sauka a ce ya sauƙi, ko in ya sauƙi ina za ya. Saboda haka zai riga gaggatsa karatun Alƙur'anin da wanda za a saukar da Alƙur'anin zai zo gabansa ba zai san me yake karanta ba, saboda yadda gaba ɗaya rikita harfin Alƙur'anin da karatunsa ba zai san me yake karanta ba. Da yawa daga wanda suke karanta Alƙur'ani, inda wanda yake jin larabci zai zo tsaya gabansu, ba lalle ya fahimci ba wace sura suke karanta ba. Ana gaggatsa Alƙur'anin, ana masa wani fele mara ma'ana da bai dace ba. Karanta Alƙur'ani da nutsuwa, Alƙur'ani ambatan Allah ne, zikiri ne, zikiri da nutsuwa yake sa mutum. Ladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. Idan har Qur'ani bai sa ka nutsu ba, to me da me zaka karanta kuma ka nutsu? Ba mutum ka ga yana karanta Alƙur'ani yana ta fisge fisge kamar wanda ya sha wiwi, ba nutsuwa. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Miftahu Dar as-Sa'ada yake cewa fala shay'a anfa'u lil qalbi min qira'ati al-Qur'ani bit tadabburi wat tafakkur.
Babu abin da ya kai amfani ga zuciya kamar karanta Qur'ani tare da fahimtar ma'anoninsa da tunani a cikinsa. Fa innahu jami'un li jami'i manazil as-sa'irina. Duk wani mataki da wani mai bautar Allah zai taka, to Alqur'ani ya tattare shi. Wa ahwalil 'amilina, ya tattare dukkan wani yanayi ko hali da masu aiki don Allah za su taka. Wa maqamatil arifina, da duk wani muqami da masanin Allah zai kai gare shi, Alqur'ani ya tattare shi. Wa huwa alladhi yurithu al-mahabbata wash-shawq. Alqur'ani shi yake gadar da soyayya da shauki, wal khawfa war raja, yake gadar da tsoro da kyakkyawan fata, wal inabata wat tawakkul, shi yake gadar da mai da al'amari zuwa ga Allah da dogaro ga Allah. Alqur'ani shi yake sawa ka ji yarda da hukuncin Allah, shi yake sawa ka fawwala wa Ubangiji komai, shi yake sawa ka gode wa Allah, shi yake sawa ka yi haƙuri da dukkan wani hali wanda a cikinsa ne zuciya za ta rayu, wanda da shi ne zuciya za ta samu kamalarta. Hakanan a cikin karatun Alƙur'ani ne da tadabburin ma'anoninsa, malam ya ce da shi ne za ka tsawatu daga dukkan wasu sifofi da wasu ayyuka wanda ba su dace ba, waɗanda su suke jawowa zuciya ta lalace kuma ɗan adam ya halaka. Ya ce falau aliman nasu ma fi qira'atil qur'ani bit tadabburi lashtaghalu biha an kulli ma siwaha. Da mutane za su san abin da yake tattare da karatun Alƙur'ani tare da tintintini cikin ma'anoninsa, to da sun shagala da wannan sun bar kowane irin abu. Fa idza qara'ahu bi tafakkurin hatta marra bi ayatin, idan bawa yana karanta Alƙur'ani ya bi ta kan wata aya, wa huwa muhtajun ilaiha fi shifa'i qalbihi, yana da buƙatar ta wajen warakar wata cuta da ke cikin zuciyarsa. Taƙila Allah ya jarrabe shi da cutar kwaɗayi, daga ayoyin da suke kira zuwa ga ƙana'a, zuwa ga ka wadatu da abin da Allah ya hore maka, ko Allah ya jarrabe shi da cutar hasada, daga ayoyin da suke nuna munin hasada, ko Allah ya jarrabe shi da cutar ruwa, daga ayoyin da suke hana ruwa. Duk wata cuta ne da ya san cewa Ubangiji ya jarrabe shi da ita, da duk wanda yake da wata cuta sawa'un ta jiki ko kuma ta zuciya, ya san yana da ita. To yadda yake karanta Qur'ani sai ya biyo ta kan ayar da take magana akan wannan cutar tashi, shine malam ya ce karraraha walau mi'ata marra, ya tsaya ta maimaita ta, ta maimaita ta, ko zai maimaita ta sau 100, walau laila, kai ko da zai kai dare, wato cika dare har safe yana maimaita ta sai yayi. Fa qira'atu ayatin bi tafakkur, malai ce ka karanta aya Alqur'ani kai tunani cikin ma'anarta, wa tafahhumin, ka fahimce ta, khairun min qira'ati khatmatin bighairi tadabbur wa tafahum. Ya fi maka alkhairi da kace kayi sauka amma baka gane ko bihin ba. Ka karanta aya ɗaya ka fahimce ta, ka yi tunani cikin ma'anoninta, ya fi ka yi sauka baka fahimci komai da ka karanta ba. Wa anfa'u lil qalbi, ya fi amfani ga zuciya. Wa ad'a ila husulil imani, kuma ya fi sawa mutum ya samu ƙarin imani a zuciyarsa. Wa zawqi halawatul qur'ani, ya ɗanɗani daɗin alqur'ani. Wa hadhihi kanat 'adatu salafi, ce wannan ita ce al'adar magabata na ƙwarai. Yuraddidu ahaduhum al-ayata ila as-sabah, ɗayan su zai ɗauki aya ɗaya ta maimaita ta, ta maimaita ta a sallarsa ta dare har garin Allah ya waye, har ayi kira sallah asubahi, wannan ayar da ita yake qiyamul layli. Wa qad thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qama bi ayatin yuraddiduha hatta as-sabah. Hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul layli da aya ɗaya a cikin suratul ma'ida, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Aya a cikin ƙarshen suratul ma'ida Allah yake cewa in a cikin siyakin kisar annabi Isa alayhi salam, ce in tu'azzibhum, in za ka yi musu azaba ne ya Allah, fa innahum ibaduka, to bayinka ne, ba wanda zai hana ka kai musu azaba in ka so yi musu azaba. Wa in taghfir lahum, kuma za ka gafarta musu ne, fa.
Fa innaka antal azizul hakim, kai mabuwayi ne, ba wanda zai iya da kai, kuma mai hikima ne cikin dukkan ayyukanka. Wannan ayar ita annabi ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa tun daga farkon qiyamul layl ɗinsa har garin Allah ya waye. Ce ga al'ummar ka ya Allah, in za ka yi musu azaba to bayan ka ne, ba wanda zai hana ka, amma kuma za ka gafarta musu to kai mabuwaye ne, ba wanda zai iya maka. Sannan kuma cikin aikin ka kai mai hikima ne. Saboda ka karanta ayoyin Allah da tadabburi a cikinsu da fahimtar ma'anoninsu, wanda yana taimakawa bawa wajen imanin sai ka hauhawa, sannan kuma yana ƙara taimaka masa wajen ya ƙara gane girman sha'anin Alƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala a nan yake inkari ga mushrikai, wanda ga dalilin da zai tabbatar musu da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa gaskiya shi annabi ne, amma sun yi watsi da shi. Afalam yadabbaru alqawla, me ya hana, me yasa ba za su, wato me yasa ba za su yi tunani game da wannan zancen ba, shine Alqur'ani. Sai abu na biyu, am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko kuma abin da ya zo wa mutane, wato iyayensu, abin da bai zo wa iyayensu na farko ba shine ya zo musu. Ma ana mausula, ko dai ta zama ana nufin addini, wato Allah subhanahu wataala yana cewa shin addinin da ya zo musu shine addinin da bai zo wa iyayensu na farko ba, shi yasa suka ki imani? Saboda wannan addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi addini ne da yake kira zuwa ga bautar Allah shi kadai, addini ne da yake tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama. Su kuma ba su yarda da bautar Allah shi kadai ba, ba su yarda akwai tashin alkiyama ba. Don haka suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Mun samu iyayenmu akan wani addini, kuma akan sa ne wato za mu koyi da su, ko za mu yi aiki da abin da suke yi. Saboda haka Allah yake cewa to shin addinin da ya zo musu ne suke ga su ba shi suka tashi suka buɗe ido iyayensu suna bautar Allah da shi ba? Kamar yadda Allah yake cewa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Allah ce haka nan babu wani annabin da muka aiko gabaninka cikin wata alƙarya face sai masu wadatar wannan alƙaryar sun riƙa cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun samu iyayenmu ne akan wannan addini, wa inna ala atharihim muqtadun, kuma da su za mu yi koyi. Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum. Shin ka gaya musu ko da na zo muku da abin da yafi na iyayen naku, shiriyar da ta fi ta iyayenku? Qalu inna bima ursiltum bihi kafirun, suka ce mu dai mun kafirce abin da aka aiko ku da shi. Saboda haka sun ki imani ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya zo da addinin da yake cewa aka daita Allah, su kuma sun saba da addinin hada Allah da wani. Sun ki imani da shi ne su yarda da shi su bi shi, saboda ya zo da addinin da yake cewa akwai tashin alkiyama, su kuma ba su yarda akwai tashin alkiyama ba, domin haka suka gada daga iyayensu. Ko kuma ya zama ma'anar ayar abin da ba su sani ba ne kwata-kwata ya zo musu, saboda haka ba za su yi imani da shi ba. To ai dukkan wani annabi zai zo da wani abu ne wanda mutanensa ba su sani ba. Idan ya zanto abin da zai zo da shi daman mutanensa sun sani, to me ma'anar ya zo da shi kenan, me amfanin zuwansa? Ai daman zai zo da abin da ba su sani ba ne, abin da suka jahilta. Saboda haka ashe kaga gwauta ce ku riƙa cewa ya zo muku da abin da bai zo wa iyayenku ba. Inda ya zo muku da abin da iyayenku suke kai, me ya sabo ya zo muku da shi? Wataƙila ma a cikinku ko da yawa daga cikinku sun girbe shi, sun riga shi sanin wannan abin. Saboda haka babu wani abin birgewa a ciki. Ko kuma a'a, kuna cewa abin da ya zo muku da shi ya saba na iyayenku, saboda ku iyayenku ga abin da suka taso a kansa, ko kuma shi kuma ya zo da wani addinin da ya saba wa abin da iyayenku suke kai, don haka kuka kafirce masa. To daman ai duk sanda shari'a za ta zo dole ta sha bamban da bata. Abin da kuke kai ai bata ne, shi kuma abin da ya zo da shi shari'a ne. To ta yaya za ku riƙa mamaki Ya zo da shirye da ta saba wa batan da kuke kai, ai wannan ba abin mamaki ba ne. Saboda haka ala ayi halin wannan abin da kuka kama hujja da shi ba hujja bace da za ta sa ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ce ya zo muku da abin da bai zo wa iyayenku ba, ko ku ce ya zo da wani abin da ya saba wa na iyayenku, ko ku ce a abin da ya zo muku da shi sabo ne. Wannan kaɗai ba zai zama hujja ba da za ta nuna cewa abin da kuke riƙe da shi gaskiya ne, abin da ya zo da shi ƙarya ne. Saboda haka ashe kaga wannan ba abu ne da zai hana ku yin imani ba. Wannan ayat tana nuna maka cewa abin da yake ɗabi'ar mutane, duk abin da ba su san shi ba idan aka zo da shi, ko abin da iyayensu ba su sani ba, to sai an kai ruwa rana kafin su yarda da shi. Domin su a gurinsu, ta yaya za a yi idan da abin da gaskiya ne ya taƙaita shi da saninsa, su ba su sani ba, sannan na gaba da su ma ba su san shi ba? Inda gaskiya ne ya kamata su su san shi, ko kuma ko su ba su san shi ba, a samu cikin iyayensu manyansu sun sani. Cewa idan lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. Da ba su fahimce shi ba sai ce wannan daɗaɗɗiyar ƙarya ce, ƙarya ce da ta daɗe amma ba gaskiya ba. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Sun ƙaryata abin da suka kasa gane shi. Kasa fahimtar abu ba shi yake nuna abin ba gaskiya ba. Dalilin kasancewar abu ba gaskiya ba daban, cewa baka fahimta ba daban. Ana iya gaya maka gaskiya ka kasa fahimtar ta, amma daga baya ka zo ka fahimce ta, daga baya a fahimtar da kai ka fahimce ta. Da yawa daga cikin waɗanda za ka ga suna ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ba su fahimta ba ko ba su so su fahimta ba, saboda haka za su ƙaryata. Amma da za su tsaya su nutsu ko su nemi a sanar da su, to za a sanar da su. Amma wa idan lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim bal kadhabu bima lam yuhitu bi ilmihi. Abinda baka sani ba ba zai zama ƙarya ba dan baka san shi ba, sai dai ka kawo hujjar da take nuna abin nan ba gaskiya ba ne. Zo a zo maka da umarni wanda baka san da shi a baya ba, yana nuna cewa umarnin Annabi Adam alaihi salam lokacin da Allah ya halicce shi ya sa shi a aljanna, ya nuna masa bishiya shi da matarsa, la taqraba hadhihi shajara, kan ku kusanci wannan itaciya. Wannan umarnin da sun san shi? Ai ba su san shi ba, amma a lokacin da aka gaya musu ya tabbata daga Allah ne, ya zama hujja a kansu. Yayin da suka saba wannan umarni, sai ya zama Ubangiji ya kama su da laifin wannan saban da suka yi. Shi kasancewar umarni da hani baka san shi ba a da, a zo maka da shi ba yana nuna cewa ba gaskiya ba ne. Inda gaskiya ne kai ba za ka jahilce shi ba. To shi ne abin da wannan aya take nunawa, am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Shi yasa suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda iyayensu ba su san wannan ba. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba shi ne farau ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne farau ba, gabanin shi an yi annabawa da yawa, kuma sun zo da irin abin da ya zo da shi na usulul shari'a, sun zo da tauhidi, sun zo da imani da Allah da ranar lahira. Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Saboda haka addinin Allah na abauta wa Allah shi kadai addini ne da dadde tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam ya saukar da shi bayan ƙasa, da shi ne Allah ya aiko annabawa duka, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Da shi ne Allah subhanahu wataala ya cika shi wannan risala ta ƙarshe, risalar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ku tsayar da addini wala tatafarraqu fihi, kada ku rarraba a cikin sa. Saboda haka Annabi bai zo musu da wani abu sabo ba, abin da ya zo da su ko da iyayensu ba su zani ba, to ai sun san cewa akwai Annabi Ibrahim ya gabata, akwai Annabi Ismail. Ku Larabawa ne, kuna jin Dangantakar ku da waɗannan annabawa, to abinda suka zo da shi kenan na shari'a. Saboda haka kaga ashe ba wani abu ba ko ya zo da shi ba da zai hana ku ku yi imani. Wani abu na biyu kenan wanda Allah subhanahu wataala ya rushe shi a matsayin hujja da take sana su imani. Sai hujja ta biyu, am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun, ko kuma ba su san manzan nasu ba ne, don haka sun kasa tantance shi. Wanda ita ce hujjarsu ta uku, wanda ita ce insha Allah gabar karatun gobe. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada.
Amin.
Da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.